Da a shari'u iri daban-daban wanda suke addaba ita jam'iyyar ta ADC. Abinda ka sani ne, abinda kowa ya sani, a jam'iyyar APC mai riƙe da tarayyar Najeriya ta sanya ƙahon zuƙa ko ta kafa ƙahon zuƙa akan jam'iyyar ta ADC, la'akari da farin jinin da jam'iyyar take da shi.
Distinguish, akwai wasu da suke zargin cewa da jam'iyyar ADC din kafin ku shiga lafiyar talau, wasu daga cikin ku ne da suka shiga suka haddasa mata waɗannan rikice-rikice. Baka tunanin watakila a jam'iyyar NDC din da kuka koma ma wasu za su yi zargin cewa can ma din za ku kila ko za ku rura mata wutar rikici?
To a wannan magana ta haka, Abdullahi, za ta kukan kan takarda kawai dai ta dai kalkalo ne dai a matsayin ka na ɗan jarida domin ka a ce baka yi tambaya ba.
Yanzu watakila nan da kwanaki 12 nan da aka lissafta, watakila idan ita wannan jam'iyyar NDC din da kuka shiga nan ma in kun ga akwai kayya kayya, kila a ganku kun ƙara kwasa kayan ku kun yi gaba.
Ita ai ba laifi ba ne ba, ita hijira ai ta zo a cikin addinin musulunci ko?
Muna tare da Sanata Kabiru Garba Marafa, a tsohon sanata daga jihar Zamfara. Sanata, barka da wannan lokaci.
Barka da Malam Abdullahi.
Akwai wasu labarai da na gani musamman a kafafen sada zumunta, ana magana cewa kamar ka koma jam'iyyar NDC bacin jam'iyyar ADC da ka shiga a 'yan makonnin nan haka da suka gabata. Menene gaskiya wannan labari?
Gaskiya ne, Malam Abdullahi, mun canza sheka yau da yamman a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Mun yi daga jam'iyyar ADC mun koma ta jam'iyyar NDC lawan nasara.
Distinguish, menene ya ja hankalinku haka cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin kuka yi wannan sauyin sheƙa?
To a gaskiya dai babban dalili shine abubuwa guda biyu. Na farko, la'akari da shari'u iri daban-daban wanda suke addaba ita jam'iyyar ta ADC. Abinda ka sani ne, abinda kowa ya sani, a jam'iyyar APC mai riƙe da tarayyar Najeriya ta sanya ƙahon zuƙa ko ta kafa ƙahon zuƙa akan jam'iyyar ta ADC, la'akari da farin jinin da jam'iyyar take da shi, a musamman a jihohin Arewa. Ita jam'iyyar ta APC a gaskiya wannan yana ci mata tuwo a ƙwarya sosai. To an kunna mata wuta kusan ta ko'ina. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine la'akari da kuma sabuwar doka ta zaɓe, wato Electoral Act da aka yi, wadda kuma ta takura lokacin gudanar da dukkan al'amura. Abinda ka sani ne, an kawo canje-canje masu mahimmanci da yawa a cikin wannan dokan. Misali, yanzu ba yiwuwa ga 'yan takara ya kasance suna cikin jam'iyya biyu lokaci ɗaya. Saɓanin abin da yake da, shiga jam'iyya ko yaushe kana iya tashi da daddare kayan sahiya ta waye ka ce ka bar jam'iyya kaza ka shiga kaza. Yanzu hukumar zaɓe ta fitar da ƙa'ida cewa kowace jam'iyya dole bayar da rijistar ta zuwa gare ta daga nan zuwa 10 ga watan 5. Kuma duk wanda sunan shi baya cikin rijistar jam'iyya a lokacin da za a kai ma ita hukumar ta zaɓe wannan rijista, to ba zai iya yin wani abu a cikin wannan jam'iyya ba. To kaga wannan ya sa yanzu duka-duka yau ana maganan a nawa ga wata?
Yau ana magana wajen 28 ga wata.
Yau ana 28.
Ka ƙasa da mako 2, ƙasa da makonni 2 kenan.
Yawa, nan da kwana 12. To duk wanda sunan shi baya cikin rijistar jam'iyya, to babu abin da zai iya yi a cikin wannan jam'iyyar. To mu yanzu la'akari da yanzu inda mun ka hito da yanda ita jam'iyyar ta APC mu ma ta samu a gaba, da kuma miyagun halayenta suka samu a gaba kuma suka sa mutanenmu a gaba. Kuma la'akari lasan takobi da mun kai Na cewa sai mun yaƙe ta, kuma sai mun hitar da mutanenmu daga cikin ƙangin bala'in da ta jefa mu. To idan mun ka taushe hannu a cikin wata jama'iyya har aka kai wannan lokaci ba mu iya yin wani abu ba, to shi kenan yanzu ita abin da ita jama'iyyar ta APC take so ta same shi. Su ne dalilai guda biyu da ya samu kai wannan abin nan.
Distinguish, akwai wasu da suke zargin cewa da jam'iyyar ADC din kafin ku shiga lafiyar talau wasu daga cikin ku ne da suka shiga suka haddasa mata waɗannan rikice-rikice. Baka tunanin watakila a jam'iyyar NDC din da kuka koma ma wasu za su yi zargin cewa can ma din za ku kila ko za ku rura mata wutar rikici?
To a wannan magana ta kai Abdullahi za ta kukan kan takarda kawai dai ta dai kalkalo ne dai a matsayin ka na ɗan jarida domin ka a ce baka yi tambaya ba. Amma in ba haka nan ba, ai babu wani ɗan jama'iyyar ADC da ya haddasa mata rigima. Duk wanda ka ga ya haddasa rigima, ɗan wani gida ne yake haddasa mata rigima a cikinta. Amma dai ba kana cikinta ba kuma za ka haddasa rigima. To faɗa Hausa, yaushe ma aka yi kwanan balle har a farka? Yaushe aka shiga jama'iyyar balle har a haddasa mata wani rikici? Kuma rikici na mi? Da idan mu buɗe mun ka shiga jama'iyyar ADC, kuma dan muna son mu shige ta ne mun ka shiga. To yanzu duka duka ko sati 3 ba mu rihe ba. To me an ka yi da har za a haddasa mata wani rikici?
Ne abin da kawai wasu za su tambaya, distinguish, shine ya menene kuka gani cikin jam'iyyar NDC din har ta ba ku sha'awa kuka shige ta ita kuma?
Ya wato yanzu kai tambaya, babban abin da muka gani a ciki shine na sai ba ta da ƙwaya ɗaya ita. Saboda sabuwar jama'iyya ce, a duka duka ina jin watan 1 na wannan shekarar ma aka kirkira ta. Kuma kirkirar ta yana da nasaba ma kotu ta ce ta tabbatar da kirkiro ta. Saboda ita hukumar zaɓe bata ma so ta kirkiro ta ba. Amma sun cika sharuɗa na komi da suka ga an ce ba za a yi musu ba, an ce sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, suka je kotu. Kotu kuma ta ce sun cika duk sharuɗa, don haka dole dole a hukumar zaɓe ta amince da ita a matsayin jama'iyya.
Eh, wasu kawai abin da za su ce kila idan kun zo ko da rikicin shugabanci haka na ita jam'iyyar, watakila za ku ce tunda kun shigo kuma yanzu kuna so a baku wani ɓangare na jagorancinta.
To a wannan ba laifi ne Malam Abdullahi, shi ne muradin dan da kashi. Ka fahimce ni? Duk wanda yake yin siyasa ko yake wani abin nan yana ƙoƙari iyayen shi ya rabu da bara gurbin 'yan siyasa. Kamar yadda ka sani, an ce in dambu ya yawa bai jin mai. So yawan mu yanzu na 'yan Najeriya ya kai akwai mutane da yawa waɗanda suna neman sana'a ko ta kowane hali. So wasu da yawa suna shiga cikin wasu jama'iyyu domin neman sa'a ya Allah ko ta faru, kamar yadda yanzu shi wannan Nafi'u Balan misali yanzu kaga ya shiga ya samu sa'a. Can da yana cikin jama'iyyar ADC ba wanda ya kula da su, ba wani abu take ba. Ana nan kawai dare guda sai ga manyan mutane sun shigo ta. Shikenan yanzu kuma waɗanda suke kiyayya da ita sai suka ga sai suka fara fataucewa za su iya samu su nema su yi amfani da shi ya kawo ma jama'iyyar matsala. Shi kuma yana nan kuma yadda zai iya saidawa. An ka taya kuma ya sayar. To haka a matsayinka na ɗan siyasa, musamman in kai wanda ake kira na grassroots ne, watan wanda yake siyasa ta ƙasa tare da talakawa. Ko yaushe za ka yi ƙoƙari iyakacin yanka ka kauce ma ɗan siyasa babban riga wanda baya da kowa bai da kowa, wata ma Abuja yake zanne. Shi kawai yana neman kawai ya za a iya samu jari na ya sai mota ko ya sai gida ko ya wani abu. Don haka nan da ya gan ku kun shigo, ku kuna ƙoƙarin yaƙi da abin da yake a talaka, shi kuma yanzu lokacin nan zai nemi wa zai iya amfani da shi domin ya kawo maka matsala. So duk ɗan siyasar kirki zai yi iyakacin ƙoƙarin shi ya kauce ma irin waɗannan rikice-rikice. Me amfanin ka je ka shiga ka siyasar da kawai gobe za a je a ta rikici cikin ta? Me amfanin shi?
Yanzu watakila nan da kwanaki 12, yanzu watakila nan da kwanaki 12 nan da aka lissafta, watakila idan ita wannan jam'iyyar NDC din da kuka shiga nan ma in kun ga akwai kayya kayya, kila a ganku kun ƙara kwasa kayan ku kun yi gaba.
Ita ai ba laifi ba ne ba, ita hijira ai ta zo a cikin addinin musulunci ko? Babu inda ƙasa ta Allah ce kuma girma gare ta. Allah shi yadda in an maka nan kai ta. So ba wani abu ba ne ba sabo, an matsa maka ƙara yin gaba, an matsa maka ƙara yin gaba, sai ni ba wani abu ba abun haɗi ba ne Mallam Abdullahi. Abinda abun haɗi Shine yanzu irin wannan abin na wannan yaran da suke yi shine abin a yi amfani da kai ka karya jihar ka ko karamar hukumar ka ko yankin da ka hito saboda abin da za a baka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.